الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم. الحمد لله، yau muna 28 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1440, wadda ta yi daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2019. Mune wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da Allah ta'ala ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke gabatar da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani. Alhamdulillah, a bara mun kai ƙarshen suratul Shura, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: Siratin lahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ala ila Allahi tasirul umur. Wannan shine ƙarshen suratul Shura inda muka karanta bara. Bana kuma in Allah ya yarda za mu tashi farkon suratul Zukhruf in Allah ya yarda. Dan albarka annabi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين.
Na'am.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم
تعقلون. To wannan sura ana ce mata suratul Zukhruf. An ambace ta ne da sunan kalmar take cikinta, wanda in Allah yarda za mu zo mu tara inda Allah ta'ala yake cewa wa zukhrufa. Wajen wannan wato aya ko kalma aka ɗauka aka sa wa wannan sura suna suratul Zukhruf. To wannan sura makiyya ce, kuma tana da ayoyi guda 89, amma an ce akwai ayar was'al man arsalna, wannan ita ba makiya ba ce, sura ce ko aya ce madaniya, amma banda ita to duk gaba ɗaya za ka lissafa za ga cewa dukkanin ayoyin cikin wannan sura ayoyi ne makiya. To alhamdulillah, kamar kullum yadda muke faɗa, ɗan talhisin abin da ayar ko sura za ta koyar mana a ciki ɗungurin gaba ɗaya a dunƙule shine wannan sura za ta zama ta kewaya ne da farko akan zance akan Alƙur'ani, Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma akwai munaqashatul mushrikina, tattaunawa da wanda suka zamanto mushrikai. Sannan bayan haka akwai al-istidlal ala wujudillahi, wato kafa hujja a bisa samuwar Ubangiji madaukakin sarki, wa sifatihi, da sifofin Allah, bi asarihi, da guraben ayyukan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sura za ta yi mana magana akan samuwar Allah, kuma samuwar Allah nan za a nuna wa al'umma ne cewa Allah ya samu da dalilai. Daga cikin dalilan shine ayyukan da Allah ya yi, wanda ayyukan nan ga sunan kowa ina ganin su ɓaro-ɓaro. In an nuna masu aka ce wa ya yi su, baka isa ka ce kowa ba ne sai dai Allah. Sannan bayan haka ni'amihi alan nas, ni'imomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi akan mutane, su ma za a kafa musu hujja da waɗannan ni'imomin wanda za su nuna lalle akwai Allah. Sannan wannan sura ta bambanta Kuma ta bayyane mana wato lissafe-lissafe ko ƙididdiga-ƙididdiga ta ƙarerayin mushrikai da kuma irin aƙidar da suka ƙudurce a ransu game da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi ma wannan za mu zance a kansa. Sannan bayan da an faɗi wannan aƙidin nasu, akwai arraddu alaihim bima yufhimuhum. Yawa za a yi musu martani, martanin da zai kai za a ƙure su, za a rufe bakinsu, ya zama ba za su iya cewa komai ba. Sannan akwai al-istishhad bi ba'd ar-rusul as-sabiqin. Sura za ta mana magana akan wato kafa hujja ko shaida da sharin manzanni da suka riga suka wuce, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za mu taɓa zancensa a cikin wannan sura. Kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, za mu taɓa zancensa a cikin wannan sura. Kuma ma'a ta'arrudu li ahwali yawmil qiyama, sannan kuma za mu bujiro ha'ilau da yin magana ga abin da ya shafi ranar alkiyama dangane da muminai da kuma kafirai baki ɗaya. To wannan a dunkule shine abin da wannan sura za ta karanta mana in Allah ya yarda. To yanzu babin farko da za mu tashi, da Allah yake cewa hamim. To daga nan har inda za mu kai inda za mu kuma tsaya mu shiga wani babin, babinmu na yanzu shine Alƙur'anul Karim wa Quraishu. Magana akan Alƙur'ani mai girma, sannan kuma da magana akan Quraishawa. Alƙur'anul Karim wa Quraishu. Alƙur'ani na Ubangiji madaukakin sarki game da Quraishawa. To shine babin mu yanzu na farko. Ubangiji ta'ala ya buɗe ta da waɗannan harafai waɗanda ko da yaushe akan ce Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah madaukakin sarki shi ya san me yake nufi da wannan, shine ha mim da ha'un da mimun. Allah madaukakin sarki shi ya san me yake nufi da su. Sai ya ce wal kitabi al-mubin. Allah madaukakin sarki ya rantse da littafi wal kitabil mubin, ya rantse da littafi na Alƙur'ani al-mubin wanda yake mai bayyana hanya ta shari'a. Duk abin da mutane suke buƙata to Alƙur'ani ya bayyana shi. Duk abin da mutane suke buƙata na shari'a, na rayuwa, na komai, to Alƙur'ani ya bayyana wannan abin. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rantse da shi saboda girmansa. Wal kitabil mubin, na rantse da littafi wanda yake mai bayyana tafarki madaidaici, mai bayyana abin da mutane suke bukatarsa na shari'a, mai bayyana abin da mutane suke bukatarsa na al'ada. To Ubangiji ta'ala sai ya kawo mana kuma wato dalilin rantsuwar ko kuma abin rantsuwa ko almuqsamu alaihi, abin da aka rantse dan shi. Da Allah ta'ala ya ce wal kitabil mubin, na rantse da littafin Alqur'ani wanda yake mai bayyana gaskiya. To menene ya ja rantsuwa? Ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, shine abin da aka rantsuwa a kansa. Haƙiƙa mu, in ji Allah, inna ja'alnahu, a nan ja'ala akan ce mun sanya shi, to amma ma dawo daga baya ajanda abin yake mun kaddara inna ja'alnahu, mun sanya shi ya zama qur'anan, qur'ani arabiyan, wato balaraban alqur'ani, la'allakum ta'qilun, eh dan ku zamanto kun hankalta, la'allakum ta'qilun, dan ku hankalta. To kalmar nan da ya ce inna ja'alnahu, mu mun sanya shi qur'anan, abin karantawa, arabiyan, kuma balaraban littafi mai magana da yaren larabci, sai ce la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta ku fahimci alqur'anin ku gane shi. To ita ja'ala an ce duk abin da ya zamanto an ce mai ja'ala to yin sa akai. Abin da yake cewa al-maj'ul ma'anarsa al-masnu wal makhluq, abin da yin sa akai daga baya. To in an ce ja'alnahu, ma'ana shi ma ya zama al-maj'ulu, ya zama masnu'u, ya zama kuma makhluqu. To mun samu ɗaya, in ya zama haka ya zama yin sa akai, Halittarsa akai, to ya zama hadisi shi ma alƙur'ani. Da fata an gane. Abu na biyu da ya ce ƙur'anan, in an ce alƙur'an, abin da ake nufi da ƙur'an shine abin da za ka haɗo wani abubuwa ka haɗa abu ɗaya. Da haka shi alƙur'ani an haɗo surori ne, an haɗa waccan sura da wannan sura da wannan sura, shine ya zama alƙur'anu, ma'ana abin har haɗawa surori. To kaga kenan ashe shi ma har haɗa surorin akai, nan ma ya kuma komawa kenan hadisi. An fahimta? Ina abin da ake cewa alƙur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne? To mukan ce ba halitta ba ne alƙur'ani, shi ma ƙadimi ne irin yadda Allah yake ƙadimi. To amma in an ce an sanya shi, to ya zama makhluqu, ya zama abin halitta. In an ce ƙur'anan, alƙur'ani shine wanda aka harhaɗa shi, almajmu'u suwar, wanda aka harhaɗa shi da surori surori sai zama alƙur'ani. Ƙari kuma sai Allah ya ce arabiyyan, sai ya ce balarabi. Yaren larabcin shi ƙadimi ne? Ba ƙadimi ba ne ba, yaren larabci hadisi ne. To da wayannan abubuwan guda uku, wasu daga cikin zai cewa to ayan haka ne alƙur'anin ya zama shi ma makhluqu, ja'alnahu sanan qur'anan sanan arabiyya. To shi al-imam Fakhruddin Razi yayi magana yake cewa tabbas idan kun kafa hujja da irin waɗannan abubuwan cewa ja'alnahu kuma qur'anan kuma arabiyyan, to kun kalli harafansa ne, kun kalli zubin harafansa, kun kalli kalmominsa waɗanda suke bibiyo baya. To in kun kafa hujja da wannan cewa alƙur'ani hadisi ne, to sai mu ce i ba mai ja da ku akan wannan. Sai to amma ba nan abin yake ba, da su kalmomin da su kuma harafan, shi alƙur'ani kafin zuwansa ba da haka yake karantuwa gun Allah ba, ba haka yake a gun Allah ba. Mu da aka saukan mana da shi ne ya koma mai harafai, ya koma ko mai kalmomi, amma kafin haka zancen Allah ba haka yake ba. Da fata an gane. Saboda haka ashe abin da yake suna musu, in an kafa hujja da wa'yancan, to a bayan alƙur'anin ya zo mana ne mu da aka saukarwa ya zama haka, amma kafin haka ba hakan yake ba. Da fata an gane. Kuma kalmar ja'ala ba dole ne ta zama kamar yadda aka faɗa ake cewa ja'ala a ce ya sanya, ba dole ta zama haka ba. Shi yasa shi al-Imam Sawi sai ya ce kawai sayyarnahu maqru'an. Kaga shikenan, sayyarnahu maqru'an. Sara tana daga cikin akwatu kana, ko ba haka ba ne? To tunda za akwatu kana, shi ita sara tana cire wani abu ne min halin ila halin, ko ba haka ba ne? Sai a ce saral faqiru ganiyan, mai kuɗin ya koma matalaucin ya koma mawadaci, matalaucin ya koma mawadaci. Ashe kaga da ba mawadacin ba ne, ko ba haka ba ne? To tunda shi ne ce sayyarnahu maqru'an, mun zamar da shi abin har haɗawa surori, ashe kafin ice sayyarnahu ya zamo ba haka yake ba. Da ba ta an gane. Don haka alƙur'ani ƙadimi ne, ba hadisi ba ne ba. Irin yadda Ubangiji yake ƙadimi, to zancen sama ƙadimi ne. Kuma ita ja'ala wani zubin takan zo ma da ƙaulu, kalmar ta alƙaulu magana, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa wa yaj'aluna lillahi albanat, ko wa yaj'aluna lillahi albanat, sai mu ce suna sanya wa Allah ƴaƴa mata. Ga faɗinsa da yake cewa wa ja'alu lillahi andada, sun sa wa Allah kishiyoyi. Ga faɗin Ubangiji wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasa, sun sa mala'iku waɗanda suke bayan Allah to sun koma inasan mazaje. To yanzu sanya sunnan da aka ce sun sanya mala'iku sun zama ‘ya'ya mata, daga kawai abin nan sun ga dama sai mai da mala'ikun ‘ya'ya mata, ba haka ba ne. To me ma'anar ja'alu kenan? Ma'ana ƙalu, ka gani sun faɗa sun ce lalle mala'ikun nan bayan Allah ‘ya'ya mata ne. To ashe ita ja'alan ba tana ɗaukan fassarar ja'ala da inda ganta ma'anar isan ya ba, tana da ma'anoni daban-daban daban-daban. Da haka wannan fassarar da Imam Sawi yayi Yake cewa sayyarnahu, to daidai ne. Mun zamar da shi yayin da ya zama kuma da ba hakan yake ba. Da fata an gane. Shi yasa shi nan Malam Suyudi shi kuma ya fassara aujadnal kitaba, shi ma haka ya ce mun samar da shi a matsayin littafi. Da kafin haka kenan ba littafin ba ne ba, zance ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine ya ce Qur'anan, abin har haɗawar surori kuma abin karantawa, arabiyan kuma balarabe, la'allakum ta'qilun, ba dan komai ba, dan ku fahimci alqur'ani din. Na'am.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي
Hakim. Allah ya ce wa innahu, haƙiƙa shi alƙur'ani, fi ummil kitabi, yana nan tabbace a cikin asalin littafi, shine Allahul Mahfuz. Fi ummil Qur'ani, yana nan tabbace a cikin asalin littafi, kuma ya ce ladaina, a gurinmu, inji Allah. To shi alƙur'ani a gurin namu la'aliyun, ya ce wallahi maɗaukakin littafi ne, ya fi duk littafin da suka gabata ɗaukaka, maɗaukakin littafi ne. Hakimun, kuma littafi ne tsararren littafi, gashi maɗaukaki kuma gashi tsararre, wanda aka zuba masa hikima da balaga a cikin wannan littafi mai girma. Shi yasa Allah ya ce la'aliyun, wato abin nan ladaina, kuma a gurinmu. In ya zama haka kuma a gun Allah, ya kamata kenan a gun kowa ma ya zama haka. Ladaina, a gurinmu, la'aliyun, wallahi mai girma ne, kuma hakimun, wanda yake tsararre. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wannan sun yake cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Yace haƙiƙa shi wannan alƙur'ani ne mai girma, kuma a cikin wani littafi wanda yake rufaffe, ɓoyayyen littafi adananne. Sai ce kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, shi wancan inda aka adana alqur'ani shine Allahul Mahfuz, kamar yadda fassara wasu malaman da yawa ta tafi, to ba mai shafar wannan littafin sai masu tsarki, shine Allahul Mahfuz. Sai ce tanzilun min rabbil alamin, kuma saukakken littafi ne daga ubangijin talikai, shine Allah. Wata ayar ya ce kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Yana cewa kalla innaha tazkira, wannan wa'azi ne, faman sha'a zakara, wanda ya so ya wa'azantu, fi suhufin, a cikin takaddu, mukarrama, wanda suke abin ɗaukakawa, abin girmamawa, ko marfu'atin, ababen ɗaukakawa, mudahhara, kuma tsarkaka, bi aidi safara, a hannun mala'iku wanda suke masu kawo wahayin, kiramin barara, manya-manya kubutattun mala'iku. To wayannan ayoyi, al-Imam Ibn Kasir ya ce daga waɗannan ayoyi malamai suka yi istinbadi, suka fahimto wasu abubuwa. Me abubuwan? Yanzu mun karanta la yamassuhu illa al-mutahharu, kuma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wancan Lauhul Mahfuz din ne. To mu tafi mu kaddara Allahul Mahfuz, sai aka ce littafi ne wanda yake mai girma kuma mai tsarki, kuma waɗanda suke shafarsa su ne mala'iku, amma ba sa taɓa shi sai wanda suka zamanto masu tsarki ne, shi Allahul Mahfuz. To sai ya ce daga wannan aka fahimta cewa shi wanda yake mai karin alwala, wanda yake mara alwala, muhdis, la yamassul mushaf, shi ma ba zai taɓa alqur'ani ba, mutumin da ba shi da alwala. Abin da yasa suka ce li'anal mala'ikata yu'azzimuna al-masahib, su mala'iku suna girmama takaddu al-mustamala, wadda takaddun sun tattaro alal qur'ani fil mala'il a'la, takaddun sun tattaro alqur'ani, kuma idan ba sa shafar su sai da tsarki. To sai ce fa ahlul ardi bidhalika aula wa ahra. Kenan mu ƴan ƙasa, tunda su a can sama ba sa taɓa Allahul Mahfuz, ba sa taɓa takaddun da suka shafi alqur'ani sai da tsarki, to mu ne muka fi cancanta kenan a ƙasa Da kar mu sake mu taɓa Alƙur'ani sai da tsarki. Me yasa? Li'annahu nazala alaihim, domin Alƙur'ani akan 'yan ƙasa ya sauka. Fahum ahaqqu an yuqabiluhu bil ikram wa ta'zim. Da haka su ne suka fi cancanta su fuskanci Alƙur'ani da girmamawa da kuma mutuntawa. To ashe kenan zan fahimta da wannan cewa lalle Alƙur'anin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba za a taɓa shi ba sai da tsarki. In babu tsarki ba za a taɓa ba. Abin da suka ce jamhur na ahlul ilm sun tafi gaba ɗayansu akan cewa ba za a taɓa Alƙur'ani ba sai da tsarki. Sannan kuma al'a'immatul arba'a, Maliku, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmadu, dukkan wa'annan gaba ɗaya su ma sun tafi akan haka. Kuma an ce shine abin da da yawa daga cikin sahabbai suke fatawa a kansa, cewa kar a taɓa Alƙur'ani sai da tsarki. Yana cewa wani hadisi ya zo, ya ce hadisi ne sahihun kuma la ba'asa bihi. Eh, hadisun sahihun la ba'asa bihi. Yace hadisin Amr bin Hazm, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kataba ila ahli al-yamani, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mutanen Yaman, Allah ya masal qur'ana illa tahirun, kar wanda isake ya taba alqur'ani sai mutumin da ya zama yana da tsarki, sannan zai taba alqur'ani. Sai ya ce wa huwa hadisun jayyid, kuma hadisi ne kyakkyawan hadisi, lahu turuqun yashuddu ba'daha ba'dan, domin yana da wasu hanyoyin wanda wani hanyoyin wani sharin yana ƙarfafa wani shari. Wani hadisin Maliku ya fitar da shi a cikin Muwadda, a cikin littafin da ya kira shi Annida'u lis-salati, kira dan sallah, a cikin babin umarni da yin alwala liman masal qur'ana, lallai yayi alwala wanda zai shafi alqur'ani. Haka al-Imamu Darimi a cikin kitabu dalaqi, shi kuma a cikin babin la dalaqa qabla nikahi, ba a yin sakin aure kafin a yi auren. Eh, kai buri boko. Eh, babin da ba a saki kafin aure, shi a ciki ya kawo shi. Wannan hadisi wasu daga malaman sun taɓa shi, amma abin da ya sa shi ya ce jayyid, ya ce sahihun la ba'asa bihi, ai kaga ya ba da hujja. Lahu turuqun yashuddu ba'daha ba'dan, yana da wasu hanyoyi wanda wannan hanyoyin sharin su yana ƙarfafa shari, da ba ta an gane. Ibn Abdul Barri shi kuma a cikin Al-Istizkar ya faɗa ya ce ajma'a fuqaha'ul amsari, duk malaman birane sun haɗu, allazina taduru alaihimul fatwa, wanda fatawa take kewayawa wajensu, sun haɗu bi annal mushafa la yamassuhu illa tahir, alqur'ani ba mai shafarsa sai mai tsarki. Abin da yasa na ɗan matsa mana da wannan ɗin, muna wani lokaci yanzu wanda an ba wa mata fatawa wanda suke karatuka a gurare makarantu daban-daban, su ma ko maza an ba su wannan fatawar kan cewa za su iya taɓa alƙur'ani ko da da janaba ne. Ba ma maganar abin alhadasul asgar ake ba, ƙaramin kari ba, a'a babban ma, mace da al'ada, mace da janaba, namiji da janaba a jikinsa, duk zai iya rungumar alƙur'ani mai girma. To alhamdulillah, yanzu ma gashi Allah ya kama wani lokaci wanda muke da wa'annan wayoyin a hannunmu. Wayoyin nan suna ɗauke da alƙur'ani cif da cif gaba ɗaya. An fahimta? To su wannan wayoyin suna ɗan daɗa taƙaita mana irin wannan abubuwan, domin in an ɗauko waya an buɗe alƙur'ani a ciki, ba a cewa alƙur'anin ne su kutum aka taɓa, waya aka buɗe, da fata an gane. Kuma har suka ɗan ba da ma wata hujja wadda ke an ce idan da ƙur'ani za a rubuta shi a tafsirance, kamar tafsirin nan da yake hannuna yanzu, kaga tafsirin ya fi ma alƙur'anin yawa, yana da yawan abin nan. To suka ce wanda yake da alhadasul asgar zai iya ma ɗaukan wannan tafsirin da alhadasul asgar, ƙaramin kari, ka iya ɗaukan tafsirin da wannan ƙaramin karin, ba za a ce ka ɗau alƙur'ani da najasa a jikinka ba. Da fata an gane. To in ya zama an samu wannan mafakar, to kenan kaga waya in aka buɗe ta da ƙur'ani a cikinta ana karantawa, to sai mu ce sauƙi ya zo mana.
Yauwa, akan a ce ta dadimi alƙur'anin da janaba a jikinta da sauran makamantansu. To shine wannan isa na ɗan jawo hankalinmu kar a dinga yadda. Yanzu an komar da al'amarin ba ruwan abin nan, mace da janaba take jikinta da al'ada take jikinta da komai da yake jikinta, kawai sai ta dadimi alƙur'anin, saboda an ba ta fatawa da cewa za a iya ɗaukar alƙur'ani da janaba da najasa da komai za a iya ɗauka. To kuma wannan ba daidai ba ne ba. Al-Imam Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu na Sharh Muhazzab, yana cewa wannan magana da aka ce kada a ɗau alƙur'ani da babu tsarki, in mutum ba tsarki a jikinsa kai ya ɗau alƙur'ani, to innahu qawlu Ali, magana Sayyidina Ali dan Abi Talib ce, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma Sa'ad dan Abi Waqqas, wa Ibn Umar da kuma Abdullahi dan Umar. To duk maganganun su ne akan cewar kada a ɗau alƙur'ani da najasa. Mun karanta kuma a baya cewa da yawa daga cikin sahabbai su kansu suna da wannan fatawar cewa ka a ɗau alƙur'ani da najasa a jiki. Sannan ga wannan hadisin da yake cewa la yamassul qur'ana illa tahirun. To shi ma an taɓa shi hadisin, amma dai abin da ya faɗa ya ce mushtaqqun min hadhihi al-aya la yamassuhu illa al-mutahharun. Ai hadisin ka gashi za ga an tsago shi ne, an keto shi ne daga wannan ayar la yamassuhu illa al-mutahharun. To sannan kuma akan iya cewa to karatu fa da janaba da najasa da haila da jinin haihuwa, to da kuma alhadasul asgaru, kari ƙarami kamar fitsari kai, bayan gari kai, alhadasul asgaru ne. Ita kuma janaba alhadasul akbar. To ka iya yin karatun alƙur'ani da janaba a jiki, ko kuwa da najasa a jiki, ko kuwa da alhadasul asgaru? Shine magana karatu ta zo. Shi suka cewa ammal qira'atu, amma karatu fala ba'asa an ya qara'a wa huwa muhdisun, ba laifi mutum ya karatun Qur'ani yana da kari, amma karin ƙarami. An fahimta? Kayi fitsari ba kai tsarki ba, kayi bayan gari ba kai tsarki ba, to wannan a iya ka abin nan, kayi tsarki baka da alwala, kayi tsarki ba alwala, ka iya karanta alqur'ani babu laifi, baka da alwala a jikinka, da fata an gane. To wannan karatun ya halatta. Shine suka ce yayi shi an zahar kalbin da ka, ba ana nufin ka ɗau ƙur'anin ka riƙe ba, a'a, ka iya yin karatun da ka yana fitowa daga cikin abin nan zuciyarka, ko kuma a riƙe ma alƙur'anin kana kallo ka dinga karantawa, duk ya halatta. Ba ma suka ce lakinil junub, amma mai janaba la ya qara'u, shi kuma mai janaba ba zai karanta ba, ba zai karanta alƙur'ani ba. An ce li'annahu sabata an nabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu la yahjizuhu shay'un an alqira'a, ba abin da yake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi karatun Qur'ani illa aljanaba, sai dai janaba. Sai ya rawaito wani hadisi na Imam Ahmad da isnadi kyakkyawa daga sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja min al-ghaidi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga bayan gida, watala shay'an min al-Qur'an, sai karanta wani abu daga alqur'ani, wa qala, sai ce haza liman laysa bi junubin, wannan karatun ga wanda ba shi da janaba shine zai karanta. Sai ce ammal junubu fala wala aya, amma mutumin da yake da janaba a jikinsa to ba zai karanta ba koda da aya ne guda ɗaya. An fahimta? Mai janaba ba zai karatun alqur'ani ba, ba zai taɓa alqur'ani ba, sai ya je ya yi wanka. Wannan hadisi shi ma Imamu Ahmad shine fitar da shi a cikin Musnad na al-Asharatul Mubashirin bil Janna. Saboda haka mai janaba baya karanta alqur'ani, mai janaba baya riƙe alqur'ani. Amma mai kari ƙarami wanda ba shi da alwala zai iya karanta alqur'ani, zai iya karanta alqur'ani babu laifi, saboda alhadasul asgaru ne. Da fata an gane. Yawa zai iya karantawa, amma mai janaba ba zai karanta ba. To ga wata mas'ala ha'ilau a cikin janabar, mun gane wanda ya fitar da mani a jikinsa yake da janaba, shi muke magana yanzu, ba zai karanta alkur'ani ba, ba zai riƙe alkur'ani ba. To matar da take haila ko take jinin haihuwa, ita kuma ya za a yi da ita? Yawa, ita ma na da duk sunansa janaba, to amma nata da bambanci. Shi suna cewa za ta karanta ko.
Ko kuwa ba za ta karanta ba alƙur'anin? Dama taɓawa ba za ta taɓa ba, to amma za ta karanta ko ba za ta karanta ba? Da fata an gane, kamar yadda mai janaba yake. To shine wasu daga ciki suka ce a'a, ita ma kar ta yi, wasu sun ce kuma a'a, za ta yi. Amma wanda suka tafi akan cewa za ta yin suna da hujja. Dalili sun ce li'anna muddatahu ma tadulu, da mai jinin haihuwa da mai jinin haila tsawon lokacinsu yana da yawa. Wata idan haila ta zo, in ta ga dama sai ta mata watanni da yawa in mai larurar hakan ce. Wata kuma ga jinin haihuwa, ita ma ta samu watanni. To kuma inda buƙata a karanta alƙur'anin, yaya za ta yi? To shi ne suka ce ta karanta. Aka ce to da me kuka dogara? Mai haila saboda tsawon lokaci ta iya karanta alƙur'ani ba fa tare da ta riƙe ba. Mai yin jinin haihuwa ta iya karanta alƙur'ani ba tare da ta riƙe ba. Saboda me? Saboda tsawon lokacin da suke ɗauka. Amma shi mai janaba ai zai iya yin wanka nan take. Yawa, ba shi da mudda shi. Eh, ba shi da wata mudda, tana samun sa zai iya yin wanka ya je ya karanta alƙur'ani. To amma su wankan yana da lokaci, dole sai jinin ya ɗauke. Ɗaukewa jinin nan kuma daga Allah ne ba daga su ba ne. Mai haihuwa sai jinin ya ɗauke, su ma daga Allah ne ba daga su ba. Dan haka suka ce fasawabu la mani amil qira'atihi ba, abin da yafi daidai ba za a hana su karanta alqur'ani ba, amma da ka kasu riƙe alqur'ani. Me dalili? Suka ce faqad sabata fi sahihaini, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala li Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, lamma hadat fil hajji, a lokacin da ta yi al'ada a lokacin tana aikin haji, sai annabi ya ce mata if'ali ma yaf'alul hajju, ki aikata duk wani abu da mai aikin haji yake aikatawa, gaira Allah ta dufi bil baiti, sai dai kawai kada ki yi dawafi da Ka'aba hatta ta duhuri, har sai idan kin yi tsarki.
Na'am.
Da mata an gane wannan abin da annabi ya gaya mata, a ciki suka fito da halaccin karatun mai haila, halaccin karatun mai jinin haihuwa a lokacin da suke wannan jinin ba tare da sun yi wanka ba, amma ba za su taɓa alƙur'ani ba. Aka ce abu a gane me kuke nufi ba. Suka ce to ai da aka ce kada ta yi ɗawafi kawai, ashe mai yin aikin haji ba zai karanta alƙur'ani ba? Zai karanta alƙur'ani a cikin harkokin aikin hajji, zai iya karanta alƙur'ani, ko ba haka ba ne? Mai jinin haihuwa a cikin aikin hajjinta za ta iya karanta alƙur'ani. Amma da annabi ya ce duk abin da mai aikin hajji yake ki yi, sai dai banda ɗawafi, to da sai ya ce mata kuma banda karatun ƙur'ani, ko ba haka ba ne? To kuma bai gaya mata haka ba, sai ce kawai ki amma kada ki ɗawafi, shi kaɗai ya togace. To shine da wannan suka ce ya halatta saboda tsawon lokacinta ta iya karanta alƙur'ani amma ba tare da ta taɓa alƙur'anin ba. Da fata an gane. Amma akwai hadisi na Abdullahi ɗan Umar, shi ma watakila ma duk kun karanta shi, yana cewa la taqra'ul ha'id walal junub, mai haila kar ta karanta alƙur'ani, mai janaba kada ya karanta alƙur'ani, kada ya karanta shay'an min alƙur'an, wani abu ma daga cikin alƙur'ani kai ya karanta. To sai dai sun ce fa huwa hadisun da'ifun. To shi kuma hadisi ne rarraunan hadisi, wanda kuma mu samu wasu hanyoyi a irin waccan da muka karanta ta baya wanda za a iya cewa ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi ba, hadisi al-Imam Tirmidhi. Saboda haka a dunkule, wanda yake da kari a jikinsa ba zai taɓa alƙur'ani ba. Kari ƙarami ba za ka riƙe alƙur'ani ba, haka kari babba ba za ka riƙe alƙur'ani ba. Amma karatun mai janaba ba zai karanta alƙur'ani ba, zai riƙe ba. Amma mai haila za ta iya karanta alƙur'ani amma ba za ta riƙe ba. Mai jinin haihuwa za ta iya karanta alƙur'ani amma ba za ta riƙe alƙur'anin ba.
Saka da alkai.
Da albarka annabi. Kuma kamar yadda na faɗa, a wannan lokacin yanzu zamani ya kawo sai su dinga amfani da waya maimakon riƙe alƙur'anin ɗungurin haka. In kuma da yiwuwar ma ya fi inda wata a kusa da ke mai alƙur'anin a hannunta, to sai ta dinga riƙe miki alƙur'ani kina kallo kina karantawa, shine abin da ya fi kyau. To shine ya ce la aliyul hakim, Wallahi littafi ne maɗaukaki, hakima kuma wanda yake tsararren littafi. Na'am.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم
Qauman musrifin. Allah ya ce afa nadribu an kuma zikra safhan an kuntum qauman musrifin. Shi ne ya ce afa nadribu, yanzu ma ya riƙe an kum gabarinku a zikira alqur'ani mu ki saukar da shi safhan riƙewa, an kuntum qauman musrifin, dan kawai kun kasance mutane mabannata. Shikenan kawai saboda kuna barna sai mu rungume hannunmu, in ji Allah, sai mu rungume hannun mu ki saukar da alqur'ani saboda ku mabannata ne, tunda a ce kun lalace kun zama mabannata sai mu ki saukar da alqur'ani. Shine afanadribu, yanzu ma riƙe numsiku, ma riƙe ankum gabarinku azzikir alqur'ani mu daina saukar da shi safhan, maf'uli ne mutlaqi, maf'ulun mutlaq, amma amiluhu min ma'anahu, ko amilu min ma'anahu. Yace afa nadribu an kuma zikira, sai ya ce safhan, saboda nadribu tana da ma'anar nasfahu kuma ita ma, amma Allah bai ce afa nasfahu ba, sai ce afa nadribu, kuma sai kawo ma'anar nadribun da wata kalmar daban, kuma ya mai da shi maf'uli mutlaqi. E, afa nadribu an kuma zikira safhan, ka gani yanzu ma riƙe alqur'ani mu ki saukar da shi gare ku safhan riƙewa. Ka gani an kuntum qauman musrifin, dan kawai kun kasance mutane masu ɓanna. Ashe duk inda mutane suka kai imana, duk inda mutane suka kai da lalacewa, to ana so a yi musu wa'azi. Gashi yanzu Allah abin da yake so nuna mana kenan, ba zai yiwu kawai dan mutane sun zama lalatattu shikenan kawai sai a ƙyale su, ba za a saukan musu da alkur'ani ba, ce ai duk sun lalace. A'a, akwai ba zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'mini, wanda Allah ya mumini ne zai shiryu, istifhami ne inkari. Dan haka ba za mu daina saukar da Qur'ani dan kawai kun lalace ba, saboda idan aka bashi to babu shakka kowa da kowa kuma zai gama a cikin lamarin. Wanda abin da Allah yake so nuna mana, kada ga banna ta bayyana a wajen wasu mutane, a ce wannan dan ka ci gaba da ai lalatattu ne dama, yaushe za ka shiga guri ka za ka ce za ka yi musu wa'azi, yaushe za ka kira su wani zuwa ga Allah, lalatattu ne fa. A'a, ba laifi a kira wasu, a faɗakar da su, a gaya musu Ubangiji tabaraka wa ta'ala daidai ne, kuma wajibi ne ma, dole ne a yi haka. Da wannan taken ne mu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mana kuntum khayra ummati, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, kaga ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Haka Allah ya ce mun zama fiyayyun mutane, fiyayyun al'umma. Kaga sai ya ce ukhrijat lin-nasi, da aka fitar da wannan al'ummar dan mutane, dan fa mutane. Sai kaga mu yanzu idan muka bar amr bin ma'rufi mun bar alherin mu gaba ɗaya. Da ya ce kuntum khayra ummati, duk inda aka ga mai faɗakarwa ko mai laifi a ja shi a faɗakar da shi, a hamkaltar da shi. Wannan shine abin da zai sa mu daɗa riƙe kambunmu na wannan al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Allah ya ce ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar kuma wa tu'minuna billah. Kaga saboda girman al'amru bil ma'rufi ma sai da ya ce ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Amma fa asali wa tu'minuna billahi shine farko, kuma haka ba ne? Yawa, in ba shi al-imanu billah babu al'amru bil ma'rufi. Amma saboda girman sa sai fara kawo ce ya ce ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuma Allah ya kira ma wal takum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, sai ce wa ulaika, sai ce humul muflihun. Kaga lallai ta kasance a cikin ku a samu wata jama'a da za su dinga kira zuwa ga alkhairi. Menene kira zuwa ga alkhairi? Sai fito da shi, su dinga umarni da kyakkyawa, suna hani ga barin mummuna. Yace to waɗanda suke wannan su ne fa waɗanda suke marabauta, in ji Allah. Yawwa, wa ula'ika humul muflihun, su ne marabauta. To kuma ha'ilan mumini da mumina Ba sa zamantowa cikakkun muminai sai sun fara wannan aikin. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kaga shi ma haka ya faɗa, muminai maza da muminai mata ba'dhum awliya'u ba'd, sharin su masoya shari ne. Ta ya aka gane ce ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna kuma hani gabarin mummuna. Saboda haka duk sanda aka samu ɓanna, to dole ne a tashi a yi aikin hisba. Kowa sai ya yi wannan aikin, don mutane su dinga ganewa cewa kana ce an kafa hukumar hisba, ta zama wannan hukumar ita ce kaɗai mutane suke kallo da amru bil ma'rufi. Wani amru bil ma'rufin kafin ya kai idan 'yan hisba ya kawo idanka, kuma kai ne kake kusa da wannan aikin. To ya kamata ka gabatar, ka rage wa 'yan hisbar aiki. Aikin hisbar na kowa da kowa ne. Shi yasa aka ce hisba, abinda za ka nemi lada a gurin Allah. Ko me ake baka a nan duniya, to wannan ladan na gurin Allah kuma ya fi. Wancan wani abu ne wanda kawai ana tallafa maka, amma ladan gagarumi ina gurin Allah tabaraka wa ta'ala. To saboda haka dole ai wannan. In bai yiwu ba, to ana jin tsoron tsinuwar Allah. A ce mutane sun ga wasu suna ɓanna, suna zunubi, su ja bakin su yi shiru, su ƙi magana, wannan ce ta ja aka tsine wa bani Isra'ila. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la'anan lakum lu'inal ladzina kafaru ko min bani Isra'ila ala lisani Dauda, sai ya ce wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Me laifinsu? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alu. Yace an tsinewa kafirai daga bani Isra'ila kan harshen Annabi Dauda da kuma Annabi Isa ɗan Maryam. Me yasa aka tsine musu? Allah ya ce zalika bima asaw, saboda sun saba, kuma wa kanu ya'tadun, ga su da ƙetare iyaka. Allah ya daɗa fassara mana kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, su ba sa hannuwa daga wani mummunan abu wanda suka aikata, in an hana su ba za su hannu ba. Masu hanawa sun ƙi hanawa, su kuma waɗanda aka suke in an hana su ma ba za su hannu ba. Duk gaba ɗaya Allah ya tattare su ya tsine musu gaba ɗaya. Kuma wannan tana daga abin take jawo a ɗaga hannu a ta roƙon Allah, Allah ya ƙi amsawa. Haka annabi ya gaya mana, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ku dinga umarni da kyakkyawa, ku dinga hani ga barin mummuna, ko kuma ya kusanta Ubangiji idan ga zazzago muku uquba, kuma minhu da gare shi, gobara da kogi, gobara ce da kogi. To maganin ki Allah, kuma daga Allah ne abu. E kaga iqaban minhu, izba uquba da gare shi, summa tad'unahu, sannan ku daga hannu ku ta roƙo, fa la yustajabu lakum, ba za a amsa muku ba. Dan haka al'amru bil ma'rufi, umarni da kyakkyawa, hani ga barin mummuna, idan an ƙi yin sa, to babban abin da yake jawowa tsinuwar Allah. Sannan bayan haka yana jawo kuma a yi ta addu'a a ƙi amsawa. Allah ya kiyaye mu. Wani ban Allah ya hange ya ce an jarraba an gani, an gani da ido. Idan rashin lafiya ta rashin lafiya, mutum ba shi da lafiya, sai ya watsa da rashin lafiya, ya ƙi shan magani, ya rabu da ita, sai ta shiga cikin jiki, ta cin jiki. Idan an tashi za a yi mata magani, za ta magantu da wuri? In ba da kyar ba ma fa sai da lahira. Ga larura ana kallanta, a yi maganinta ba a yi ba, sai take cin jiki, take cin jiki, take cin jiki. To in an datse ta, aka yi sa an datse sanda za a yi mata magani, za ta maganta, amma za a sha wahala. In kuma ba a datse ta ba har sanda ta kai ga hallaka, to fa sai dai a hallaka a mutu, ba za ta samu magantuwa ba. Yace to haka ɓanna take. Idan aka ga ɓanna ba a magance ta ba, to a hankali, a hankali, a hankali, ya ce ba wai su masu yin ta ba, A'a, wanda ba sa yi ma sai sun dawo sun fara yin ta a hankali. Haka ɓanna take, in dai ba a yi maganinta ba, su masu yin suna yi har sai ku fara ganin ma ta zama ruwan dare, har sai ku fara ganin ma ba laifi ba ce, har sai ma masu kirki sun da suna aikatawa a hankali a hankali a hankali, to sai ta game gari gaba ɗaya. Ya zama ɓannar da ana aikata ta, mai hankali ya shiga bai ma san ya shiga ba, mara hankalin ya shiga bai san ma ya shiga ba. Saboda haka yayin da aka tashi aka ce wannan ɓannar yanzu a zo a yi maganinta, to an shiga uku. Eh, ba za ta samu ba. Kamar yadda mara lafiyan can sai dai ya mutu, to haka ita ma wannan ɓannar sai dai a tafi da ita. Ku hanga ku ga a hankali za ku ga yadda abubuwa suke shigowa, ko ba haka ba ne? Duk abin ya shigo a hankali yana cewa ai maganinsa, ai maganinsa, ai maganinsa, ba ai ba, to sai ya zama ya game kowa. Yanzu misali, mu ba da misali, duk da wannan sai mutum ya sa kansa hakan take faruwa. Magabatanmu da suka gabata suka wuce, da ba suna kin talabijin ba, ko ba haka ba ne? Ba sa santa, ba sa son kallanta, suna cewa ɓanna ce. A lokacin ba ma a sako ɓanna, sai dai a dinga sako abin da yake mai kyau ne, ana gani, ana gani, ana gani, ana gani. To a hankali a hankali yau ya talabijin ta zama, kaga gidan kowa akwai, ko ba haka ba ne? Yanzu dan ka shiga gidan mutum aka ce kai talabijin ce a gidanka, ya zai kalle ka? To amma akwai lokutan da za a sako ɓannar wadda a hankali a hankali da yawan wasu abubuwan da ake sakowa sun lalata tarbiyya. To haka bidiyoyi suke, haka kuma ɓanna take. In dai ba za a yi maganin ta ba, a hankali a hankali mutum bai san sanda zai fada ciki ba, sai ta game gari ya zama kowa yana aikatawa bai ma san yana aikatawa. Amma idan masu hankali suka tashi suka yi maganin ta tun da wuri, to da farko dai su ma masu yin za ta bata, maganar ta ƙare, ba za a ƙara yi ba. Ai wani abin da kuke gani a yanzu da ake yi, ai barin kari aka yi ta tubani. Yanzu ka ɗauki suturar da ake sawa, musamman ƙaddara ɓangaren mata, irin suturar da mata a yanzu suke sawa, inda an yi maganin abin tun can, yanzu ba ta zama jiki, ko ba haka ba ne? Ta riga ta zama jiki. Ba kowace mace za a gani irin wannan kayayyakin na fasadi a ɗauka wani abu ba ne ba, ya zama jiki, gidan kowa ma akwai. To Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya taimake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine na Allah yake gaya musu, afa nadribu ankum zikira, yanzu ma kame gabarin ku saukar da alqur'ani safhan kamewa, idan ba za mu umarce ku ba, ba za mu hana ku ba, an kuntum qauman musrifin, dan kawai kun kasance mutane masu banna. La, a'a, ko da masu banna ne za mu ci gaba da saukar da alqur'ani. To sai ya ce
وكم أرسلنا من نبي
awwalin. To ga wasu ayoyi kuma da ake ba annabi haƙuri, kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda irin yadda mutanen suka dinga nuna masa. Shine ya ce wa kam arsalna, nawa muka aika, ai mun aika da yawa, min nabiyin, daga annabawa, fil awwalin, a cikin mutanen farko. Kowace jama'a mun aika mata annabi, wannan ta zo ta wuce mun aika mata annabi, wannan ta wuce mun aika mata annabi. To sai ya ce
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به
yastahzi'un. Ce wa ma ya'tihim, bai zo musu ba, min nabiyin, wani annabi, ma'ana duk annabin da ya zo bai zo wa mutanensa ba, illa kanu bihi yastahzi'un, sai sun kasance suna izgili gare shi. Duk annabin da ya ji wa mutanensa, to sai ya zamanto ya fuskanci matsala ta izgili. Annabi Allah ya aiko shi, ya ce Allah ne ya aiko shi, kuma sannan ya gaya mutanen, ya zo musu da hujjoji wanda ba su da irin wannan hujjojin, amma ina, sai an mai izgili. Ba ma a ce fa an ba za mu ba, a'a, izgili kawai, ai masa ba'a, a bakanta masa rai. To sai ce
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل
awwalin. Allah ya ce fa'a halakana imana, to sai muka halakar da ashadda minhum, mafi tsanani da gare su, baɗishan ƙarfi, wanda suka fi kowanne ƙarfi, sai muka halaka su, in ji Allah. Kuma Allah yana ba su wani labarin ne su je su tambayi duniya su ji. Kenan kaga tunda an halakar da ashadda, Allah ya iya magana. Domin da ca yi kawai mun halakar da su ya shiru ya ce ina jin masu ɗan taushi taushi ne. Mu ai mana haka. Sai aka faɗi manyan, ya ce fa halakana ashadda minhum batshan, ba ma kuwa ba, ashadda minhum batshan, wanda suka fi kowanne tsananin damƙa da kuma ƙarfi, Allah ya ce mun halaka su. Sai ya ce kuma wama ba, ai ya wuce a cikin ayoyi kun ji labari masalul awwalin, misalin mutanen farko wanda muka halaka su, ku je ku tambaya ku ji. Dan haka yana gaya wa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa cewa ga fa abin da muka yi wa'ancan da suka wuce, kuma idan kuka ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, to fa irin yanda muka yi wa'ancan kuma haka za mu muku. Wannan ana haƙurƙurta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ana tsoratar da su al'ummar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Dan haka izgili ga annabawa ba abu ne mai kyau ba. To sai ya ce Amin.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز
Zulalim. Ice wala in, wallahi idan sa'altahum ka tambaye su, man khalaqa samawati, waye ya halicci sammai ne, wal arda, waye ya halicci ƙasa, la yaqulunna, ice wallahi za su ce khalaqahunna al-azizul alim, wanda ya halicce su al-azizu mabuwayi ne Allah, al-alim kuma wanda yake masani. To mu mun gode wa Allah, abin da yasa mu Allah mu shi ake jinjina koyaushe, muna da Allah abun dogaro. Kaga yanzu ya ce a tambayi duniya gaba ɗaya, mu muke da proud dalili, saboda mu kaɗai ne in aka tambaya waye ya sama za a ce Allahnmu ne, ko ba haka ba ne? In ma wani yana da wani Allah bai isa ya ce shi yayi ba. Duk wanda ya zaɓi wani Allah ba Allahnmu ba, to fa bai isa ya ce Allahnsa ne halicci sama ba. To amma mun gode wa Allah, Allahnmu ɗaya ne, ɗaya ƙwaya ɗaya tallin tal ƙwallin ƙwal. To kuma kaga a nan ya tambayi walla in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su man khalaqa samawati, wa ya halicci sammai wal arda da ƙasa, la yaqulunna, wallahi za su ce, saboda ƙarfin ikon halittar, sai kuma cewa khalaqa. Ai da bai ce khalaqahunna ba ma, da kawai sai ya ce al-azizul alim, ko magana bata cika ba. Yi ku ji siyakin fa, wala in sa'altahum man khalaqa, to khalaqan tazo, waye ya halicci sama da ƙasa, da sai ya ce al-azizul alim, ko ba haka ba ne? Amma saboda a da tabbatar maka da cewa ba fa mai halitta, sai ya ƙara maimaita fi'ilin, ya karrara shi litta'kidi saboda ƙarfafawa, sai ce khalaqahunna, wanda ya halice su al-azizu Allah mabuwayi, al-alimu Allah masani, shine ya halice su. To sai ce
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم
Amin. Tahtadun. To shine ya ce allazi, yana so ya fito ma da wane ne Allah nan, sai ya ce allazi ja'ala lakumul arda, shine wanda ya sanya muku ƙasa mahadan, ta zama shimfiɗaɗɗiya, shimfiɗaɗɗiyar ƙasa. Wannan iko ne daga ikon Allah, inda ya ga dama sai yi ta tudu da kwari, kaga an shiga uku. Tafiya dai in za ka yi tafiya daga nan zuwa kwanar Jaba sai ka sha wahala, a ce sai ka hau tudu ka sauka, sannan kuma hawa tudu ka sauka, ya ce kuma haka yake so ya ga ƙasar, to da an shiga uku. Da farko dai kaga mota ba ta hau ba, kaga babur ba zai hau ba, keke ma ba zai hau ba, duk wani abu da ka sani sai dai a koma kan jakuna da dawakai.
Ƙara lafiya.
Shi ma kuma idan ya hau ya sauka, ya hau ya sauka da gangan sai ya tutsu yadda kai, to ai ya gaji. To ka gani, amma sai Allah ya sanya mana ita shimfiɗa ɗaya. Yanzu ka duba ka gani yadda muke tafi, inda yanzu sama da ƙasa aka sa mana ita, nan gun ma zai daɗin zaunuwa. To ni'ima ce daga ni'imar Allah, sai ka tsaya tsayi za ka ga ya maka ni'imomi bila adad. Wa in tuhsu, wa yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
To sai ya ce waje lakum fiha, kuma sannan ya sanya muku a cikin tasubulan hanyoyi. Su kansu hanyoyin ni'imar Allah ce. A sa ma hanya kana tafiya ka bulle can kai kwana can, inda ba a gano ma za ka yi kwana ba fa, kaga sai dai ka tafiya baka san inda za ka ba. To ba a kwana, eh ba kwana, sai dai ka tafiya kawai ka miƙe hanya, ba ka da subulan, ka bulla nan ka wuce, ka bulla nan ka wuce. Subulu shine duk gunda ka ga dama kake so ka kutsa gurin ka shiga dan kai wata buƙata a wani waje, shine subulu. To Allah ya maka ita, Allah ya ma wannan, ka bulla nan ka bulla duk, ko ba dan ya ba da wannan ikon ba, dan adam bai sai gane ba. Sai ya ce ja'al lakum fiha subulan la'allakum tahtadun, ba dan komai ba domin ku shirya ku gane inda za ku a cikin tafiye-tafiyenku. To ga ƙarfe 10 ta yi, alhamdulillah. Na mu ji aya ta 10. Eh to mun yi aya ta 10 kuma ƙarfe 10. Eh muna da arashi. To insha Allah za mu kwana a nan, sai Allah ya kai mu gobe, in Allah ya da za mu tashi aya ta 11. Eh amin da albarka annabi. Aya 10 kuma ƙarfe 10 insha Allah. Amanan min al-ahwali ya khaira alimi, bi su'ali ya tabibi wa hakimi, أجرني من النيران يا خير راحمي، وسلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. الحمد لله.